Gimbiya, gimbiya.
Allahu Akbar, duniya kenan. Hakika dukkan mai rai wata rana mamaci ne, lokacin mutum yana cika ko daƙiƙa ɗaya ba zai ƙara a duniya ba.
Zuciya na baki.
A ɗazu ne dai muka kawo muku labarin rasuwar jarumar Kannywood, mahaifiya ga Sadiya da Amudi da kuma Maryam Booth, wato Zainab Booth, wadda Allah ya mata rasuwa a jiya Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Mata zinariya ce.
To a halin yanzu dai har an kai wannan baiwar Allah zuwa ga makwancinta. Yanzu kuma za mu kawo muku yadda ta kasance a makabartar, inda BBC Hausa suka ziyarta har ma suka tattauna da wasu daga cikin 'yan masana'antar ta Kannywood.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, wannan da kasancewa da sashen Hausa na BBC kai tsaye, inda muke makabartar Gyaɗi-Gyaɗi, inda a nan ne za a binne Hajiya Zainab Booth, wacce fitacciyar wasan Hausa wacce Allah ya mata rasuwa a jiya, wanda kuma tuni aka yi mata jana'iza bisa tsarin addinin Musulunci, kuma yanzu ana wannan makabarta. Akwai abokan sana'arta na wasan Hausa da dama wanda kusan duk sun halarci jana'izar ta, kama daga maza da mata, kuma akwai iyalanta da kuma 'yan uwa da abokan arzika. Ni Khalifa Shehu Dokaji nake tare da ku nan wannan makabarta kai tsaye daga nan birnin Kanon Dabo.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda na yi magana a ɗazu, don Allah ina ƙara maimaitawa. Idan akwai wanda Hajiya Zainab Marigayya take bi bashi ko yake bin bashi, ko kuma ta yi mashi laifi, ko kuma ya mata laifi, a madadinta ina neman afuwa, ina neman yafiyarsa, ya yafe mata don Allah. Allah gafarta mata. Allah sa ta huta.
Ɗan marigayiya kenan yake nema duk wanda mahaifiyarsa ta yi wa wani abu da ya yafe mata kafin a kai ga saka ta a kushewarta, wadda kuma babu a samu wannan ba, kuma ya fatan Ubangiji Allah ya gafarta mata. Akwai kamar da nake sanar da ku masu kallon mu kai tsaye daga shafinmu na sashen Hausa na BBC cewa akwai ɗimbin 'yan uwanta wanda suke sana'ar wasan Hausa da su, wanda dukkaninsu sun zo, kuma ina iya ganin fuskokinsu da dama, wanda kuma har da wasu daga cikinsu da suke riƙe da wasu mukamai a cikin gwamnatin Kano, wanda kuma da al'ummar musulmi wanda suke maƙotaka da ita da kuma danginta da kuma 'yan uwa da abokan arzika, wanda kuma dukkaninsu suna nan, wanda kuma a tuni aka yi mata jana'iza, wanda kuma ga ita nan an kawo ta a cikin makara, wanda kuma nan da zuwa ko da lokaci idan an kammala haƙa kabarin nata za a sa ta a ciki. Kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC muke kawo muku yadda aka yi jana'izarta da kuma yadda za a binne Hajiya Zainab a wannan guri. Kamar yadda wanda suke bibiya kuma suke kallon wasan Hausa cewa ta ɗauki tsawon lokaci tana da wasan Hausa, kuma ta ba da gudummawa sosai akan ci gaban harkokin wasanni, musamman faɗakarwa, sannan kuma ta ɗan taɓa harkoki na siyasa, wanda kuma daga baya wadda kuma ta ringa fitowa a matsayin uwa a wannan na wasan Hausa. A cikin waɗanda nake iya gani daga cikin mutanen wasan Hausa akwai su Yakubu Muhammad, akwai Ali Nuhu, sannan kuma akwai su Alhassan Kwali, sannan da daidai ga su nan da daman su wanda dukkaninsu suna nan. Akwai ita 'ya'yan ta musamman wanda Suke wannan waje.
Dogon hannunka. Yawwa, saboda makara ba. Yawwa.
Duba bayan ka.
Bayan ka, bayan ka.
Bayan ka nan, bayan ka nan ka zo.
A ba shi gafara ba mu a ciki ba shi a ciki ba tebur a ciki. Ba shi a ciki ba. Mai shi da kuma. Tana da kauri?
Gefen wannan ma yayi. Ƙasan nan kawai aka share yayi.
Mun kammala malaman gaba.
Wannan.
A sanar daga nan ko?
Shehu. Hamude. Hamude.
Sai a riƙe.
Hamude shigo ciki. Hamude koma can. Tsakiya, tsakiya. Tsakiya. Tsakiya ba hankali a
Ina ne ka?
Gashi nan nan ne.
To ga a kotu za a saka ta a cikin kushewar ta. Kuma daga 'ya'yanta nan wanda su ne za su ɗauko ta
Masu cire, masu cire ka makarar su cire.
Ku ja maka.
Sakinan, sakinan.
Gashi nan ana saka ta a cikin kabarinta wanda kuma
Sai an sassanta ɗaurin fa, sai an sunce ɗaurin.
Duk za a sai tashi sai an shiga.
Ba haka ba ne.
Haka ne.
A zai gyara ka.
Za a gyara, za a gyara.
Fuskar ta za ka shafa ka ji.
Haka ne.
Sai ka ba mai aska ne? Ina mai aska ɗan sassauta ɗaurin.
Ga aska.
Ga aska nan. Sha ɗan sassauta ɗaurin.
Ana akwai ƙasa ne? Ba ni ƙasa. Kan bai kwanta ba.
Ba shi askan nan.
Ga askan nan.
Allah ka nuna abu.
Yawwa.
A wani ka zai sama fa.
Eh, a jawo shi ne a ɗan rufe.
Ya bar ƙasan.
Wajen kanta maimakon ƙasar nan a sa mai ɗan ƙarfi mana.
A ina zuwa, ai kan ne daga sama. In ka sa ƙasa ya kan ya fara.
Yawa. Yawa.
To ba ni guri.
Shehu. Shehu.
Shi zai tsaya a miƙa mai ƙasa ya sa.
Eh.
Kan ya fara.
Gaskiya.
Da aka yake a sama.
Amin na albarka.
Ya samu itace.
Babu itace?
A jiya su itace.
A ba itatuwa a can.
Ga itatuwa karyo na Ga darbejiya nan, ga itatuwa karyo kawai ɗan gyara mana.
A karyo mana inda suka tare.
Amma dai ku yi a hankali, kakka je ta nan akwai zuma motsa.
Eh, sa na wani sa.
Kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC muke kawo muku jana'izar Hajiya Zainab Booth, wacce take fitacciyar 'yar wasan Hausa da Allah ya mata rasuwa a jiya, kuma aka kawo ta nan makabartar Gyaɗi-Gyaɗi da ke kunce da ke kan titin Court Road da ke yanke ƙaramar hukumar Tarauni a Kanon Najeriya.
Amin da albarka. Okay to. Okay.
To masu sauraro, gabanin a kai ga kammalawa ko a kai ga gama tattaro wannan da su ga wasu daga cikin abokan sana'ata da muke tare da su. To Malam Bashir, ya kuka ji da wannan rashi?
To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah.
To me za ka ce game da ita?
Eh to, magana nawa da yawa da ita. Saboda ni kafin ma a fara sha'anin wannan harka namu, tun kan ta fara muke tare, tun da ƙuruciya. Mun tare da Zainab, wanda duk ya san ta a haka ya san in na ce Bashir na ko 'ya'yanta kowa ya san haka. Ya don saboda mun yi zaman brigade da ita da duk abin da ta so, ita tana da zumunci. Zumunci a irin Zainab Allah kaɗai ya sani. Eh, don wani abu ya faru a wurin, wallahi ita za ta fara zuwa ko me ya samu wani.
To kamar wane irin gibi rashin ta zai haifar muku a masana'antar Kannywood?
Ai to ai ka san shi wannan sana'a tamu kowa akan matsayin nasa yake. In ba ka nan wurin ka baya nan. Sai dai wani kuma ya taso a ce wane ne wancan. Amma ba dai ita bace dai. Ba ita bace. Kuma duk yare yaren nan, 'yan matan nan da sauransu, in an ce a tattauna wadda ta yi wa gurbi ta nemo muka taimako tana da wannan. Alhamdulillah, Allah sa ta rahama. Eh, Allah sa ta da rahama mu kuma Allah sa mu cika da imani.
To kai fa zan so in ji sunanka.
Ni sunana Baba Adamu Muhammad.
To
Ni mun yi harka da ita ta siyasa.
To me za ka ce game da ita?
Gaskiyar magana, wannan baiwar Allah special ce a cikin jama'a.
Wato ta musamman ce.
A ta musamman ce gaskiya, saboda duk inda muke da ita a cikin siyasar ma da muka tafi, duk inda ka ji zaka ji ana ambatarta, Zainab kaza, Zainab kaza, Zainab kaza. Ko a CPC ɗin nan babu abin da bata yi ba na mutane. Kuma kullum ɗaya ne wani lokacin da ba mu haɗuwa da ita a cikin harkar siyasa, musamman ma harkar Buhari da ɗan zago. To duk nan haka muka yi da ita. Allah dai ya rahamshe ta, Allah ya gyara bayanta.
To kai fa zan so in ji sunanka.
Na farko sunana Lawan Garba Taura.
To me za ka ce game da ita?
To ni kamar yadda masu magana suka yi na baya game da maganar Hajiya Zainab, ba abin da zan ce mata illa iyaka in yi mata addu'a. Allah Ubangiji ya gafarta mata, kuma zuri'ar da ta bari Allah Ubangiji ya haɗa kansu. Allah Ubangiji ya sa siyo hali da koyami irinta, domin a kullum burinta ne ta yi magana a game da addini, a kula da addini. Ko maganganun da muka yi a WhatsApp a kwanan nan da ita ba ta da lafiya nan, ca take ku riƙe Alƙur'ani, ku kula da zumunci, kuma ni na san me zumuncin ce. Muna tafiya tare da ita a harka ta Kannywood, sannan mun yi tafiya da ita a harkar siyasa wurare daban-daban. Jajirtacciya ce, Kuma tana da riƙon amana, ba ta so ta ga an cuci wani. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin halayen Hajiya Zainab.
Allah ya gafarta mata.
Allah Ubangiji ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Na gode ƙwarai da gaske.
To har ila yau ga mu da wasu, ga ni da tare da Baballe Hayatu. Baballe Hayatu, za mu so mu ji ya kuka ji wannan rasuwa.
To, assalamu alaikum. To, ka san duk mai rai mamaci ne, amma mutuwa ba a sabo da ita. A duk lokacin da aka ce an yi mutuwa, to tabbas akwai tashin hankali, akwai ɗimuwa, akwai takaici na rabuwa, musamman kana wanda ya rasu masoyi ne ko baka san mutum ba ka ji an ce ya rasu, kakan tausaya.
To kamar wane gibi kake ganin rashin ta zai haifar muku a harkokin ku na Kannywood?
Ai ba ma a ganin magana ce ta Kannywood ba, ni ina magana ne tawa personally. Ina da tsakanina da mama sai dai in mata addu'ar Allah ya sa aljanna makomata.
Wato ka tsakaninka da ita.
Domin yadda ta ɗauki Amuda ta ɗauki Maryam haka ta ɗauke ni. Sannan duk wanda yake mu'amala da mama ya san halinta. Mama babu ruwanta da wasu ƙananan maganganu kamar yanzu yadda muke discussing da inda 'yan unguwa suke faɗa. Duk inda mama ta ganka magana ce tsakaninka da ita ta alkhairi. Kullum ta ganka addu'a ce tsakaninka da ita. Kullum za ta yi ƙoƙari ta haɗu sai ta yi maka addu'a sannan sai ta gaya maka wata magana da za ta taimake ka a rayuwa. Mama mutum ce gaskiya mun yi rashi, sai dai mu ce Allah ya sa rashin lafiyarta ya zama kafara a gare ta, ya sa aljanna makomata, Allah ya shafa kurakuranta, ya dubi bayanta, ya albarkaci bayanta, ya ba mu haƙuri da mu da 'ya'yan da ta haifa a cikinta a haƙuri na rashin wannan uwa da muka yi.
Allah ya gafarta.
Amin.
To Alhassan Kwalle, ga me za ka ce game da wannan rasuwa?
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Dukaji, ina son tabbatar maka da cewar mu dai a masana'antar mu, kamar yadda ka sani, duk mutanen arziki, duk mutumin da ya tafi yakan tafi da abubuwansa, maimaita irinsa aiki ne. Mama Zee, kamar yadda ɗan uwana ya gama faɗa yanzu, ita ba ta da wani gefe. Duk wanda yake cikin masana'antar tamu ta ɗauke shi a matsayin tamkar wanda ta tsuguna ta haife shi. Tsakaninmu da ita sai nasiha, sai addu'a. Muna fatan irin nasihohi da addu'o'i da ta yi mana da kuma irin kyawawan mu'amalolinta da mu da abokan zama da 'yan uwanta, muna fatan Allah ya dubi wannan lamari ya sada ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ina son in gaya wa duniya cewar a masana'antar mu ta Kannywood ba za mu iya mai da mace kamar irin wannan ba, tsakani da Allah.
To Allah ya gafarta mata.
Amin ya Allah, mun gode. Allah ya saka da alheri.
To kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC muke kawo muku yadda ake jana'izar ita Hajiya Zainab Booth, wacce Allah ya mata rasuwa bayan gajeriyar rashin lafiya, wadda kuma tuni gashi nan an saka ta a cikin kabari ana zuba ƙasa na yadda za a, wanda kuma kamar da na sanar da ku masu sauraro masu kallon mu, akwai mutane da dama waɗanda suka zo, musamman wanda suke cikin ita shi wato masana'antar Kannywood, wanda suka zo suka halarci jana'izarta, ganin musamman yadda suke bayyana ta, musamman masana'arta da cewa mace ce wacce take mai haƙuri da kuma janyo mutane a jika da kuma kishi na al'umma da musamman wajen kula da addini. Yanzu dai gashi nan dai to ana ta shirye-shirye, ana binne ta wanda kuma ke gani mutane ne suke ta shigowa haka yanzu baya ga lokacin da aka yi jana'izarta a gidanta da ke unguwar Court Road nan da ke kallon asibitin Premier a yankin ƙaramar hukumar Tarauni.
Sashen Hausa na BBC ke kawo muku jana'izar Hajiya Zainab Booth kai tsaye daga nan makabartar da ke kan titin Court Road a ƙaramar hukumar Tarauni da ke birnin Kanon Najeriya, wanda ake jana'iza tuna aka yi jana'izar ta gidanta da ke unguwa nan unguwa nan daura da yake a asibitin Premier wanda yake wannan kusa da wannan makabarta. Kuma gashi nan tuni aka binne ta bayan an mata sallar jana'iza, wanda kuma yanzu bayan rufewa sannan sai kuma a zo a yi mata addu'a, kana kuma su koma gidanta a ci gaba da makoki. Akwai dai mutane daban-daban kamar na gaya muku da dama, musamman su abokan sana'arta da suke wannan guri, wanda kuma wannan makabarta da kuma wanda suka zo da kuma saurari, kama daga jarumai da kuma furodusoshi da kuma mawaƙa, na iya ganin fuskokin wasunsu da yawa wanda kuma suka zo, wanda kuma gabanin binne ta ɗaya daga cikin 'ya'yanta wato Amaudu yake neman afuwa na duk wanda uwarsa mahaifiyarsa ta yi wa wani abu da Allah ya yafe mata, kuma sannan ya yi mata addu'a da fatan alheri ganin zuwa wani lokaci babu wani daga cikin mutanen da suka yi magana.
Duk ya bar shi ta tsakiya nan. Nan, nan, nan. A'a, akwai gari ja ya ga mu gari ja nan.
To zan so in ji sunanka.
Umar.
To ya kake da ita?
Kakata ce.
To me za ka ce game da ita?
Allah ya ji ƙanta.
Amin.
Allah ya gafarta mata.
Amin. To malam, zan so in ji sunanka.
Sunana Musa Ahmad.
To ya kuke da ita?
Akwai 'ya a wurinta, ƙawar matata ce.
To ya za ku bayyana ta?
Mace ce mai mutunci, mai kamun kai kuma mai riƙo da addini.
To kamar wane irin gibi kuke tunanin rashin ta ka iya haifarwa?
Gibi ne babba, ba za a samu cike shi ba nan kusa. Domin irin yanayinta uwa ce ta gari wacce ake neman irinsu a wannan matsakaicin hali da ake ciki a Najeriya.
To Allah ya gafarta.
Amin, Allah ya sa.
To ga wasu malam, zan so in ji sunanka.
Sunana Abubakar Hizbura.
To kamar ya kuke ji da wannan rashi nata?
To da farko dai sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita wannan mamaciya ƙanwar kakata ce. Mahaifiyarsa ɗaya amma uba ne suke da bambanci. Wallahi wannan rasuwar dai gaskiya ta taɓa ni sosai. Na ji wannan rasuwa, sai dai in ce Allah ya gafarta mata. Waɗanda suka zo suka yi mana ta'aziyarsa da kuma har aka mata aka sallace ta, sai dai in ce Allah Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi.
To Allah ya gafarta.
Amin, amin.
Da Allah kafin addu'a muna sanarwa da Allah cikin mu'amalanta in akwai wani wanda yake bin ta bashi, dan Allah da annabi muna roƙon shi sanar da Allah ko mai kankantar shi.
Jama'a, assalamu alaikum. Bismillah. Ɗan uwa, sai dai mu ji tsoron Allah. Wannan shine ƙarshen kowa kuma makomar kowa. Kafa bil mauti mau'iza. Mutuwa ta ishi kowa wa'azi. Ta ishi wa'azi ga kowa, alƙawarin Allah gaskiya ne. Dukkan mu ba mai mulki ko saraki ko waye mutum, duk yawan mutum. Sai dai burin mu ƙarshen mu.
To nan ma ga wani daga cikin abokan sana'a ta, zan so in ji cikakken suna.
Sunana Mustapha Musti.
To Malam Mustapha, zan so mu ji shin ya kuka ji da wannan rasuwa?
Wallahi jiya da daddare kawai na ga an yi postin cewa Allah ya mata rasuwa. Wato mun girgiza ƙwarai da gaske. Ba don komai ba saboda mace ce mai zumunci, mace ce mai kirki, mace ce mai addini. Ko da yaushe za ka ganta in ta zo za ta dinga gaya mana cewa mu dinga jin tsoron Allah, mu dinga yin addu'o'i, rayuwa sai mu bi ta a hankali. Komai muke yi mu bi shi a cikin sannu da hankali, mu samu nutsuwa, kar mu yi abin da za mu zo mu ji kunya mu ɓata wa kanmu da iyayenmu da danginmu da kowa. Kullum nasihar ta kenan a gare mu. Kuma mace ce mai kirki da zumunci. Lokacin da na je duba ta a asibiti ma abin da ta gaya mana kenan. Kamar tana bar mana wasiya ne, tana cewa kun ga yadda Allah ya yi da ni rayuwa ga yadda take, saboda haka mu bi rayuwa a hankali. Rayuwar nan ba komai ba ce. Abin da ta dinga ko da yaushe duk wanda ya je wurinta abin da za ta gaya masa kenan ya je duba ta. Rayuwar nan ba komai ba ce, mu bi a hankali, mu bi Allah, mu ji tsoron Allah. Wallahi mata mutuniyar kirki ce ƙwarai mai zumunci.
To Allah ya gafarta mata, ya gafarta mata.
Amin, amin.
To Alhaji, zan so mu ji cikakken suna.
Sunana Idris Muhammad.
To ya kuke da ita?
Uwata ce.
To ya ka ji da kuka ji da rasuwa?
Babu daɗi, babu daɗi gaskiya.
To kam me yasa, me wani abu za ka iya tafiya zai kasance za ka ci gaba da tunawa da ita?
Eh, kira ko da yaushe da abu Allah, kullum kiranta kenan. Abu Allah, a yi ibada, a kula da 'yan uwa, kullum kiranta kenan. Eh.
To wane fata kake da shi gare ta da kuma sauran al'umma?
To ina mata kyakkyawan zato, ina kuma addu'a Allah ya sa ƙarshen wahalanta kenan. Eh, Allah ya karɓi baƙuncinta. Eh.
Masha Allah, Allah ya gafarta mata. To ana gudanar da addu'a dangane da wannan rasuwa tata wadda.
Ina ƙafa uku.
To nan kuma gani tare da Nazifi Asnan. Nazifi, ya ƙarin haƙuri.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah.
To me za ka ce game da ita?
To mama Allah ya jiƙanta, Allah ya fi mata, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna ce makoma. Kuma mama mutuniyar arziki ce, an yi zaman lafiya da ita, an yi zaman lafiya da 'ya'yanta. Kuma yanzu gashi lokaci ya yi wanda kowa haka yake jira. Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makoma a wajenta.
Allah gafarta mata. Allah gafarta mata. To mallam, zan so mu ji ya kuka ji ƙarin haƙuri.
Ya ƙarin haƙuri wannan.
Alhamdulillah, haƙuri da godiya amin da Rasulullahi, amin da Rasulullahi, mun gode Allah saka.
To Allah ya gafarta mata. To ya kuka ji da rashinta?
To ai mutuwa tana kan kowa, sannan sai dai tunda ka san tana kan kowa, sai dai Ubangiji Allah ya sa mu ma ta mu ta zo mu cika da imani, ita kuma ta riga mu, Ubangiji Allah ya saka ta gidan aljanna, Allah karɓi baƙuncin ta dan alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
To Allah ya gafarta mata.
Amin da Rasulullahi, amin amin, gode.
Allah ba da haƙuri. To zan so mu ji cikakken suna.
To sunana Isa A. Isa.
To ya kuka ji da rashinta?
To kullu nafsin za'iqatul maut, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan mutuwa ta taɓa mu, babban rashi ce, amma mune mata addu'ar Allah ya jiƙanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa mu ma in tamu ta zo mu cika da imani.
Amin, amin. To yadda al'umma ɗin ke ci gaba da yi mata addu'a Allah ya karɓe ta. Wanda kuma kamar da kuke gani mutane ne daban-daban kowa ke ta zuwa Musamman abokan sana'arta suke ta yi mata fatan alkhairi da kuma yi mata addu'a dangane da hali da kuma da take ciki. To kai tsaye masu sauraro, ga mu tare da Yakubu Muhammad. Malam Yakubu, ya ƙarin haƙuri.
Alhamdulillah.
To ya kuka ji da rashinta?
Alhamdulillah, Allah ya ji kan mummy. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ji kanta da rahama, ya sa ƙarshen wahalan kenan.
To kamar ya rashinta zai shafi sana'a?
To ni ba sana'a ba kawai, saboda ni sirikata ce, kaka take a wajen 'yata, saboda haka ni uwa ce a wajena. Sannan kuma a industry ce, dole akwai abubuwa da dama da take taimaka mana da shi. Mace ce mai zumunci, sannan kuma da kulawa da kusan tarbiyya kuwa. In kai abu ba daidai ba ko kai waye, za ta yi maka faɗa, ta nuna maka yadda rayuwa take.
To Allah ya gafarta mata.
Amin ya rabbi.
Uba, to jama'a, yadda suke ta tafiya, yadda mutane ke ta bayyana alhininsu kenan dangane da wannan rasuwa. To yanzu ga tare da Ali Nuhu da kuma Afakallahu. Ali Nuhu, ya ƙarin haƙuri.
Haƙuri, alhamdulillah.
To me za ka ce game da Hajiya Zainab?
To Hajiya Zainab sai dai mu ce Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Wato ta kasance uwa kuma sannan mai zumunci, ta ɗauki kowa nata. Duk wani al'amari na jama'a za ka ga tana shiga ciki a yi da ita kai da ƙafa. Kuma ni muna da kusanci kusan kamar za a ce akwai dangantaka ma tsakaninmu. Allah ya ji kanta kuma Allah ya mata rahama.
Amin, amin. To ga kuma Afakallahu, shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano.
To alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai mu ce da abin da Allah ya karɓa nasa ne, kuma duk gaba ɗayanmu 'yan haka ne, masu tafiya ne. Lallai Hajiya Zainab mace ce mai girmama mutane, ba wai don ka fi ta shekaru ko kuma kana ƙasa da ita ba. Ta san mutuncin mutane, tana da girmama mutane. Don haka kuma ga zumunci kamar yadda ake ta yaba mata. Ya Ubangiji ya sa waɗannan kyawawan abubuwa da ake ambata nata, ya sa mata su a mizani, kuma ya sa ta zama cewa Allah ya gafarta mata kurakuranta. Wato abubuwan da aka yi na jinya, an ɗauki tsawon lokaci ana jinya, ya sa wato jinya ce ta kankarar zunubi da kuma wato samun lada a wurin Allah. Allah jikanta, Allah ya gafarta mata.
Amin, amin. To haka zalika ga,
Yana tambaya ta wai wani gida.
to ga kuma, to zan so in ji ya sunanka.
Sunana Mudassir Haladu.
To Mudassir, ya kuka ji da haka?
Alhamdulillah, mun yi dai rashi na uwa mai zumunci wanda dukkan masana'antar fim kowa ta ɗauke shi ɗanta, ko musamman ni akwai amana da yadda da aminci tsakanina da ita. Roƙon kawai Allah ya gafarta mata domin ta daɗe tana jiya kuma ta yi kafara. Fatanmu Allah ya gafarta mata abin da ta bari, kuma Allah ya dube su, ya dubi bayanta yadda ta yi zumunci. Allah ka yi mata rahama saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To masu sauraro, duka duka kuma nan za mu yi sallama da ku a madadin Umar Yan wanda shi ke kula da shafukan sada zumunta na sashen Hausa na BBC da kuma babban editan mu Ali Tanko. Ni Khalifa Shehu Dokaji nake cewa Allah ya sa in tamu ta zo mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.